Annabi ya kwaɗaitar da musulmai ba ma su yi buɗe baki ba, su gaggauta. Kaga wannan ya nuna maka manzon Allah mutum ne mai tausayi, baya son mutane su wahala. Kuma wannan gaggauta buɗe bakin sai dai samu hadisan sahabban Annabi Muhammad mutum bakwai. Waɗannan hadisai ingantattu ne. Akwai riwayar Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi, ya ce inna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Mutane ba za su gushe ba suna tare da alkhairi in dai suna gaggauta buɗe baki. Kaga sai annabi ya haɗa da kwadaitarwa. In dai kana gaggauta buɗe baki, to Allah ba zai hana ka alkhairi ba a rayuwarka. Manzon Allah ya ce za ka riƙa ganin alkhairin da baka ma roƙa ba. Kaga manzon Allah yana mai kwadaitar da mutane su gaggauta buɗe baki, ba ma su yi buɗe bakin ba, su ma gaggauta. Shine abin da malamai suke tabbatar da wannan abin misali ne da yake nuna tausayin manzon Allah. Kuma wannan hadisin na Sahal bin Sa'ad yana Sahih Bukhari, yana babu ta'jilil iftar, musamman ya masa babi gaggauta buɗe baki, hadisin 1757. Yana Sahihu Muslim, babu fadli suhur, hadisin 1096. Akwai riwaya ta Imam Ibn Hibban, ta Imam Al-Hakim, hadisin Sahal bin Sa'adin, manzon Allah ya ce la tazalu ummati ala sunnati, al'ummata ba za su gushe ba suna kan sunnata, malam tantazir bi fitrihan nujuma, in dai ba sa jiran su ga taurari kafin su yi buɗe baki. Wato kar ka jira wai sai rana ta ɓuya, sai har ma an iya ganin tauraro a sama, wato sannan sai ka yi buɗe baki. Sai manzon Allah ya ce idan kana haka, to ba makawa za ka rabu da sunnar Manzon Allah. Wato annabi sai ya nuna cewa matuƙar za ka gaggauta buɗe baki, to Allah zai tabbatar da kai a sunnar shi. Kaga nan ma annabi ya daɗa kwadaitar da mu, saboda kowa yana son ya mutu akan sunnar Manzon Allah. Kowa yana so yana cikin waɗanda za a ƙirga su masoyan Annabi Muhammad a ranar kiyama. To idan ko kana so, to manzon Allah ya ce to ka gaggauta buɗe baki, kada ka jira sai taurari sun fito a sama kafin nan za ka yi buɗe baki. Wannan ma hadisin Sahal bin Sa'ad ne kuma ya inganta, yana Sahihu Targhib, hadisin 1074. Riwaya ta uku na shi wannan sahabin, kaga a riwayar farko annabi ya ce mutane ba za su rabu da alkhairi ba inda suna gaggauta buɗe baki. Na biyu, al'ummarsa ba za ta gushe ba tana riko da sunnarsa, amma ga sharadi, sai suna gaggauta buɗe baki, ba sa jira sai taurari sun bayyana a sama. Sai riwaya ta uku yake cewa la yazalu dinu zahiran, addinin musulunci ba zai gushe ba yana ta ɗaukaka, yana samun nasara. Sai manzo Allah ya ce ma ajjalan nasu fitra, amma sharadi idan mutane suna gaggauta buɗe baki. Kaga addinin ma gaba ɗaya sai da annabi ya ce nasararsa ta ta'allaka da mutum ya gaggauta buɗe baki idan ya yi azumi. Kaga duk wannan alamar tausayi ne na manzon Allah. To shine sai manzon Allah ya ce, wannan ma ya zo ta hadisin Abu Huraira, shine mutum na biyu wanda ya ruwaito hadisai daga manzon Allah. Annabi yake cewa li'anna al-yahuda wan nasara yu'akhiruna, saboda asali yahudu da nasara kasan su ma suna azumi, suna azumi, to su kuma ba sa gaggauta buɗe baki, suna jinkirtawa. To kaga inda kana so ka tabbata a sunnarsa, kai kuma sai kai akasi ka gaggauta. Wanda riwaya tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2063, tana Sahihu Targhib, hadisi na 1075. Mutum na uku, Abdullahi bin Abbas, hadisinsa shi ma ya dace da hadisin Sahal bin Sa'adin. Manzon Allah ya ce la tazalu ummati bi khairin ma ajjalu al-fitra wa akharu sahura. Al'umma ta ba za su gushe ba suna tare da alkhairi in dai suna gaggauta buɗe baki kuma suna jinkirta sahur. Kaga an samu ƙari. Idan za ka gaggauta buɗe baki, idan an zo sahur ba za ka yi da wuri ba. Wannan bai nuna alamar tausayin manzon Allah ba? Kuma muna gani yanzu haka, muna gani yanzu za ka ga mutum ya tashi ƙarfe 3 dare wa ya yi sahur, ya koma ya kwanta.
Kafin ma alfijir ya keto yana hamma, da rana ta fito sai kaga idanunsa sun zama jajaye. To waye saka? Manzon Allah ya ce ka jinkirta suhur. Me yasa? Saboda tausayi gare mu. Ba a ce mu gaggauta suhur ba. Manzon Allah sai da ya ce idan ma muna son mu tabbata akan alkhairi to mu jinkirta suhur. Kaga ba ma umarni yake mana ba, ya alakanta shi da wani alkhairi da za mu samu a wurin Allah. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisin yana Irwa'ul, hadisin Abdullah bin Abbas. Sannan kuma akwai riwaya ta Abu Zar al-Ghifari, shine mutum na huɗu. Manzo Allah ya ce la tazalu ummati bi khairin ma ajjalul fitra. Kaga shi ma ya dace da hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Sahal bin Sa'd. Al'umma ta ba za ta gushe tana tare da alkhairi ba idan dai tana gaggauta buɗe baki. Yana.